Sannu, use, ya jiki? Allah ya sawaƙe. Speedy recovery wishes. Fatan Allah ya sawaƙe ga marasa lafiya. That's our topic for today. Let's learn, listeners. Get well soon. Get well soon. Allah ya sawaƙe. Sending a healing thought your way. Sending a healing thought your way. Ina maka fatan samun sauƙi. Kalmar healing daga heal ne, shine wato samun waraka daga wata cuta. Thought kuma tunani. Wishing you strength and a speedy recovery. Wishing you strength and a speedy recovery. Ina miki fatan samun ƙwarin jiki da kuma waraka. Strength shine ƙarfi, speedy abu mai sauri, recovery wartsakewa. Hoping each day brings you closer to feeling better. Hoping each day brings you closer to feeling better. Ina fatan kowace rana kina ƙara samun waraka. Kalmar hoping daga hope ne, shine fata. Brings daga bring ne, yana nufin kawowa. Closer daga close ne, shine kurkusa. Feeling better, mutum ya ƙara jin ƙwarin jiki a jikinsa. Wishing you renewed health and well-being. Get better soon. Wishing you renewed health and well-being. Get better soon. Ina maka fatan ingantacciyar lafiya da ƙwarin jiki. Allah ya sawwaƙe. Amin. Idan aka ce abu renewed, to ana nufin an sabunta shi. Sorry, may God have your health strengthened. Amen. Sorry, may God have your health strengthened. Amen. Sannu, Allah ya inganta lafiyarki. Amin. Kalmar strengthen shine a ƙarfafa abu. Well, listeners, iya abin da ya samu kenan. A tuna waɗannan fatan Allah ya sawwaƙe ɗin za a iya wa mace, za a yi wa namiji, za a yi wa mutane da yawa, saboda you tana nufin kai, ke, ku. And by the way, the effort is brought to you by a Phenomenal Exercise Academy. Please share so others benefit from the effort. Love you. Bye for now.